أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
محمد اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Kuma wa'annan da suke yin imani da abin da aka saukar ya zuwa gare ka da abin da aka saukar gabaninka. Muka ce wannan yana daga cikin ayoyi guda biyar na farko na Suratul Baqara, wa'inda suke siffata masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, wato almuttaqin, wa'inda kuma su ne Alkur'ani yake zama ma shiriya, wanda wannan ya sanya muke yin bincike akan shi Alkur'anin da wahayi da annabci. Kuma muna ƙoƙarin tabbatar ba su annabawa ne alaihimussalam isma ta hanyar da'awar cewa su dukansu suna akan asiratul mustaqim. Wannan bahasin ya kawo mu zuwa ga ayar Ali Imran: inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Lalle Allah ya zaɓi Adam da Nuh da alayen Ibrahim da alayen Imran akan talikai. Wannan ya sa muke yin bincike akan Adam cewa menene shi. Kuma yanzu bahasin ya kawo mu ne zuwa ga girbi da faɗin natija, musamman akan tambayoyin nan guda biyu akan cewa ya aka halicci Adam, sannan ya 'yan Adam suka yaɗu a doron ƙasa. Muka ce shi wannan mutum ɗin na yau, akan asasin cewa ba Adam annabi Abul anbiya a shaks ba shi ba ne Abul bashar, haka muka kai ya zuwa gare shi akan asasin karantarwa a Sayyidul Allama Kamal Al-Haidari cewa ba shi ba ne Abul bashar, shine Abul anbiya, da dalilai. Dalilin na farko wanda muke a cikin shi shine cewa me mutum ya gano mutum wanda yake ya girmi Adam alaihi salam. Bayani ya riga ya gabata, yanzu sai dai kammalawa akan wannan din, kuma ta hanyoyi waɗanda suke na dikka wanda ba za ka yi ta ba a cikinsu ba, ya gano cewa akwai mutumin da ya girmi Adam alaihi salam. Ba lura ba, kama a tsaunukan Irhud a Morocco kusa da Marrakesh misali, ko abin da ya kaba da wannan, ko a Ethiopia ko Kenya ko abin da ya kaba da haka. Kuma mutum ne, ba biri ba, mutum. An lura cewa ɗan adam yana da hanyoyi daban-daban na ilimi waɗanda ya samo su yanzu, wanda yake iya salladuwa akan ɗabi'a ya gano abubuwa waɗanda suke ba fardiyoyi ba ne, ba nazariyoyi ba ne, a'a, facts ne, laws ne ma suka zama. Mun taɓa baku labarin haske da yadda yake tafiya a cikin shekara, wanda Albert Einstein ya tafiya zuwa ga cewa babu abin da yake wuce haske gudu, sauri. Haske shi ya fi komi sauri, yana tafiyar kilomita 300,000 a sakan. Shi ne ake ta mato in a ce wani za a samu wani jikin da yake zai iya wuce haske sauri fa. Na farko suna so su ce ba zai yiwu ba. An lura? Sai dai in aka samu abin da ya wuce haske sauri, to zai tashi a haske. Shi wani abu daban ne kenan yanzu, ba mai ba haske kuma babu shi wannan nan. Sannan suna cewa in jiki yana ƙara gudu, to yana ƙara ɗaukan nauyi ne, mass ɗin shi na ƙaruwa. Saboda haka kuma energy, ƙarfin da ake buƙata domin a matsar da shi, shi kuma yana ƙara zama, yana ƙara ƙaruwa, yana tafiya, yana tafiya har ya kai lokacin da ya kai gudun haske. To idan abu ya kai gudun haske, nauyin shi zai zama infinite, bai da iyaka. Saboda haka energy inda ake buƙata ya matsar da shi, shi ma zai koma mai infinite. In haka yi wannan wurin zai daina motsi, sai ya zama static, agogon shi zai tsaya. In kuma zai wuce haske din, to zai zama yana dawowa baya ne yanzu, ba ci gaba ba, saboda babu abin da ya kai haske sauri.
Yanzu akwai wasu waɗanda suke so su yi debunking wannan nazariya ɗin, su ce su za su iya gano abin da yake ya fi haske sauri. Wannan ko ba ƙaramin revolution zai samo ba, ya kuma ruguza nazariya ɗin Einstein. Wannan ba shi nake son, ina kawai ƙara muku malumat ne. Wannan alƙur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, shi ne alƙur'ani ɗin har tashin alkiyama. Saboda haka su ayoyin ne za su dinga fassara ababen da suke faruwa. Saboda haka dole mu tashi zuwa ga mustawa ɗin muhtawa. Dole ya zama na iya fassara alƙur'ani, ya zama iliminmu ya kai haka za mu iya fassara alƙur'ani yadda ya dace da zamaninmu mu. Al-Imam al-Baqir alaihi salam yana cewa, mai Al-Imam al-Baqir ya ce? Al-Imam al-Baqir yana cewa, walau anna al-aya idza nazalat fi qaumin thumma mata ulaika al-qaumu matat al-aya lama baqiya min al-Qur'ani shay'un. Kuma haƙiƙa ita aya in ta sauka akan wasu mutane a zamanin sauka, sai waɗannan mutanen suka mutu, sai aya ita ma ta mutu, to da zai zama babu wani abin da ya rage kenan daga Alkur'ani yayi. Inda aya na mutuwa tare da waɗanda aka saukar da ita a kansu, da yanzu mai zai rage kenan daga Alkur'ani? Babu. Sai ce walakin alqur'ana yajri awwaluhu ala akhirihi ma damatis samawati wal ard. Amma shi alqur'ani farkon shi yana gudana ne akan ƙarshen shi matuƙar sammai da ƙasa suna nan. Sai ce wali kulli qaumin ayatun yatlunaha hum minha min khairin aw shar. Kuma kowanne mutane suna da aya da suke karanta ta, wa'anda suke dangantakarsu da ita wannan ayan, ko alheri ko sharri. Haka alkur'ani yake. Ba zan shiga sharhin wannan ba. Shi dai wannan shine alkur'anin, kuma ba tarihi ba ne, ba littafin tarihi, a'a, rai ran shi yake da sosai, ya ma wuce kowane zamani zamani, kuma ba abin da ba zai iya bayanin shi ba. Tibyanan li kulli shay'in. Saboda haka dalili na farko akan cewa Adam Abul anbiya ba shi ba ne Abul bashar shine me? Dalili yankake na farko shine me? Eh? Samuwar mutum wanda ya girmi Adam Abul anbiya. Dalili na biyu ya jama'a, kamar yadda Asaidul Alam al-Haidari yake faɗi, shine Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan alkur'anin a aya ta 213 a cikin suratul Baqara. Wace aya? 213 yana cewa kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi'idhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Mutane sun kasance al'umma ɗaya. Ku saurara, kana man kana annas. Mutane sun kasance al'umma ɗaya. Da can suwa ne? Suwa? Mutane al'umma ɗaya ne. Fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da annabawa. Annabawan nan ya zo da shi da sigan jam'i al-muhalla billam, annabiyin, wanda yake ifada me muka ce umum, ko wanda ya hada da Adam ko bai hada da Adam ba? Ya hada da Adam. Da can mutane al'umma ɗaya ne. Yanzu ba zan iya yin maka bayani ba saboda ban da lokaci, ba zan iya ba saboda ban da lokaci na cewa al'umma ɗaya akan me, akan ɓata ko akan shirya. Malaman tafsir sun ruɗe sosan gasken gaske a taujihin wannan aya. Yanzu ina maka ina komar da kai zuwa ga me littafan tafsir, ba shi'a da sunna kaka damu cewa a asali mutane sun kasance al'umma na al'umma ɗaya, sai Allah ya tayar da annabawa. An lura?
Ya tayar da annabawa waɗannan kafin Adam ko bayan Adam? Ina nufin sun kasance kafin Adam ko bayan Adam? Me yasa zaka kaddara bayan Adam? Allah ya ce kanan nasu, mutane sun kasance me? Ummatan wahidatan. Sai bayan su din ne, bayan kasanto su umma wahida, sai Allah ya me? Fa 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 ya ce fa ta tarattubi, fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya tayar da annabawa. Kuma annabawan dukkan su hadda Adam. Albarkacin wa? Albarkacin jam'i Muhalla da lam. To su waye wa'annan annasu din? Banda lokacin bayani, amma ba wai gaba ɗaya ba. Al'alama Tabatabai shi da kanshi yanzu bari mu tambaye shi ya nuna me yake a aya. Can daga ƙarshe bayan allutai da allati sai ce wa kaifa kan, duk da yadda ta kasance. Fa zahirul ayati yadullu ala anna hadha an-naw'a, zahirin ayan abin da yake nuni ya zuwa gare shi shine cewa wannan nau'in, wato mu ɗin nan, wannan nau'in qad marra alaihim fi hayatihim zamanun kanu alal ittihadi wal ittifaq. Wani zamani ya taɓa shuɗe masu wanda a lokacin suna a cikin haɗin kai ne da kalma ɗaya. Wa ala sadaja wal basata, wannan na da muhimmanci, kuma akan rayuwa mai sauƙi, ba ta da complexity da complication irin na yau, sarƙaƙiya da cakuɗewa da rikicewa irin ta yau. La ikhtilafa bainahum bil mushajarati wal mudafa'a fi umuril hayat, babu wani saɓani tsakankanin su akan na wato kenan gardaddami da kuma fadace-fadace da yaƙe-yaƙe a al'amarin duniya. In na ƙara tsallake saboda bar da lokaci zuwa abin da yake ya fi shi muhimmanci, sai ce wa hadha huwa alladhi yusa'idu alaihi al-i'tibar, wannan shine abin da tsokaci da bincike zai yake taimakawa mutum ya gane. Fa inna nushahidu, saboda mu muna shaidawa, fa inna nushahidu naw'al insaniyya la yazalu yarqa fil ilmi wal fikr, saboda mu ba ma gushewa muna shaidan wannan nau'in na mutum bai gushewa yana ɗaukaka a ilimi da tunani, wato ci gaba yake a ilimi da a tunani. Wa yataqaddamu fi tariqil ma'rifati wa thaqafa, kuma yana ƙara ci gaba a hanyar ilimi, a hanyar sani da wayewa. Kullum ƙara wayewa yake har yau mu nan, har wanda za su so shekara 1000 a bayan mu. Yanzu mu ɗin nan da muke da irin wannan saitara akan tabi'a mudhisha jiddan jiddan, mutane ne mu ko ba mutane ba ne? Mutane ne. Amma wata marhala ta mutane ko? Wata marhala ta mutane ba marhalar shekara 1000 da suka wuce ba, ba marhalar shekara 10,000 da suka wuce ba. An lura? Yana karuwa a ilimi da thakafa aman ba'da amin, shekara bayan shekara, wa jilan ba'da jilin, jil bayan jil. Wa bidhalika yastahkumu arkan ijtima'ihi yawman ba'da yawm. Kuma akan wannan asasin ne yake ƙara samun iko da saitara da salladuwa akan rukunnan zamantakewar shi yini bayan yini. Wa yaqumu ala raf'i daqa'iq al-ihtiyaj, yana tasarrufi da kai komo wurin ɗauka, wurin ci gabantar da daqa'iq ɗin abubuwan da yake buƙata. Yau za ka ga ya tashi cikin jirgin sama yake tafiya daga wuri zuwa wuri, yana da abin da kila ma zai zo ya wuce jirgin sama. Yana da hanyoyi na wasa'il na yanzu na communication masu yawan gasken gaske waɗanda suke sun fi jirgin sama sauri, ko ba gani ba. Wa kullama raja'na fi dhalika alqahqara, duk lokacin da muka ƙara komawa baya a rayuwar shi mutum din, duk lokacin da muka ƙara komawa baya, wajadnahu aqalla irfanan bi rumuzil hayat, sai mu gan shi yana zama yana ƙara rage sanin hanyoyin rayuwa. Muna ƙara komawa baya muna binciken na adam, sai mu dinga ganin shi me yana ƙara rashin sanin hanyoyin rayuwa. Wa asrarit tabi'a, yana ƙara rashin sanin asirran ɗabi'a. Wa yantahi bina hadha suluku, to in muka ci gaba muka ci gaba ina za mu karata? Ila al-insani al-awwali, har sai mu kai zuwa ga mutum na farko, wanda shi mutum na farko din shi bai wuce Adam ba fa. Ku duk abin da yake faɗi haka ne yanda muka tafi gare shi, amma kwakwalin ku kuna a kwakwalin ku kun san iyakan mutum din shi a ina ya karata, a Adam, ko muku lura ba? Amma duk wannan abin gaba ɗaya haka ne, har sai ya zama cewa mun koma zuwa ga mutumin farko Alladhi la yujadu indahu illa an-nazlu al-qalil min al-ma'rifa. Har sai mu koma zuwa ga mutum na farko wanda yake ba wani abu tare da shi in banda ɗan kaso kaɗan na sani bishi'unil hayat, na sani dangane da al'amuran rayuwa, wa hududul aish. Ka'annahum laysa indahum wannan ka'annahum laysa indahum illa al-badihiyat. Kaman kai ka ce su waɗancan mutanen mutane ne irin mu, amma kaman kai ka ce su ba su da komi in ban da badihiyat, abubuwan da suke yaƙiniyat. Ba sa iya tunani daga mukaddima su kai natija, su istinbat, su kaza kaza. Abin da suke da shi kawai shine me? Awwaliyat, badihiyat, yaqiniyat, ko ba lura ba? Wa yasiru min an-nazariyat al-fikriya, da kuma dan tunani kadan, allati yuhayyi'u lahum, ko tuhayyi'u kenan, allati tuhayyi'u lahum wasa'il al-baqa. Iyakar tunanin da suke da shi kawai shine wanda zai iya sa su iya ci gaba da rayuwa, kare kansu, kare nau'insu. Kattagadhi, kamar misali hanyoyin kattagadhi bin nabat, kaman kalaci, cin abinci daga mai tsirrai, su dafa abincin da kuke dafa yau ɗin nan ma sai an yi shekara da shekaru a yi digiri akan abinci, ba su da a lokacin. Kaman cin yayin, kaman cin suwa ciyayi da tsirrai, aw shay'in min as-saidi, ko kuma dan su ko farauta, wal iwa ila al-kuhuf, da kuma zama a cikin koguna, wa difa' bil hijara, da kare kansu ta hanyar duwatsu, an lura, da mashi da takobi da ire-iren waɗannan. Sai ce fa hadha halul insani fi aqdami uhudihi. Alalama Tabatabai ya ce wannan shine yanayin mutum a farkon zamanin shi, an lura. Wa min al ma'lum, sai ce kuma kai kanka ka sani, sanannen abu ne, anna qauman haluhum hadha al hal, cewa duk wasu mutane da waɗanda suke wannan shine yanayin su. Kuna bi na sosai? Duk wasu mutane waɗanda wannan shine yanayin su, la yadhharu fihim al-ikhtilafu, ba yanda za su saba. To akan me za su saba? Balle ya zama aiko musu annabi. La abin da ya dame su kawai shine me za su ci su ƙoshi, wani kogo za su je su shige, wace wuta za su hasa, ko ba lura ba. Zuhuran yu'taddu bihi wala yabdu fihim alfasadu, kuma bayan da za a yi ma ya zama su mabarnata ne, saboda babu dama gasa ma da competition tsakankanin su. Kalqata'i min al-ghanam, ba su bambanta da wani garke ba na tumaki. La hamma li afradihi, wanda suke tumakin nan kun san ba wani abin da suka damu da shi illa al-ihtida'u li ba'dhi ma ihtada ilayhi ba'd akhar, ba ce shiryatuwa ya zuwa ga abin da sauran suka. Wato in kaga garken tumaki gaba ɗayan su me hammin su? In ka ɗauki tunkiya alif, abin da ya dame ta shine mai wace ciyawa za ta samu. Tunkiya ba fa abin da take hankoro ya saba ma wannan. To tunkiya ya fa, to akan me za su saba? Kun lura? Daga farko haka suka faro, in ji al'alamar Tabatabai. Shi mutum ya fara haka a hankali a hankali a hankali har sai ya kawo ya yanzu ya zama za a iya aiko mishi da annaba. To su waye wayannan annas din? Kanan nasu me ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma ɗaya a irin haka. Sai me ya faru? Fa ba'atha Allahu annabiyin, sai Allah ta'ala ya tayar da su Adam alaihi salam. Ni ne wato shine ma'ana annabiyin. Kun lura? Mutane a asali al'umma ɗaya ne, sai Allah ya tayar da su Adam. Kun gane ni? To me yake nufi kenan? Me yake nufi? Me yake nufi? Yawa, su Adam a cikin wa aka tada su? Dama sun samu annas, sai aka tada su a ciki. Kun lura? Saboda haka kenan akwai mutane. In ka ce 'ya'yan shi, ba 'ya'yan shi ake nufi ba, abadan ba 'ya'yan shi ake nufi ba. Shi yasa ka koma zuwa littattafan tafsir da ce banda lokaci nan, ka koma zuwa ga littattafan tafsir na Shi'a da na Sunna, ya suka fassara, ya suka tafsirin wannan ayar, wace irin rudewa suka yi a nan wurin. Sannan al'allama al-Haidari yana cewa ku kalli wannan ayar daga cikin Alkur'ani.
Hal ata alal insan, alaman hal ata alaman al insan, shin ya taɓa shuɗewa akan wa mutum? Akan wa yake magana yanzu? Mutum. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri, wani yanki na zamani ya taɓa wucewa akan mutum, lam yakun shay'an mazkuran, wanda bai kasance wani abu da ake ambato ba. Ku riƙe abu guda biyu a nan wurin, ku sa layi a ƙarƙashin su. Na farko, akan wa mutum. Akwai malaman da suka fi zuwa ga cewa wannan istifham ne takriri, da ma'ana cewa haka ɗin ake nufi, wato kad ata, hal ata da ma'anar me? Kad. Ba wai an aje kalmar hal da ma'anar kad ba, amma tun da istifham ne takriri, abin da yake nufi shine me? Tabbas ya shuɗe wa mutum. Ya shirya kan wa mutum. So ku riƙe na farko cewa shi mutum ne, Allah ya ce shi waye ne? Mutum. Sannan na biyu kuma Allah ya ce mashi shay'un ne ko ba shay'un ba ne? Ya taɓa shuɗewa akan mutum wani yanki na zamani wanda ya kasance wani abu amma ba a ambatan shi. Ayan ba tana magana akan cewa lam yakun shay'an ba ne, kana shay'an, walakin kana shay'an ghaira mazkurin. Wani lokaci ne wannan lokacin? Yanzu mu ashiya mazkurun ne ko ashiya ghairu mazkurin? Mu insan ne ko ba insan ba? Sanannu yanzu ana ambatan mu ko ba ambatan mu? To lokaci ya taɓa shuɗe ma mutum, ka tsauna kai tunani, wato tabbas lokaci ya shuɗe maka kai mutum, ga ka kai mutum ɗin ne, amma da kai da bahima babu bambanci, kila gara bahima da kai. Kun gane ne? Ka taɓa tunani akan wannan ayar? Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an, wato kana shay'an ghaira mazkurin. Lalle lokaci ya taɓa shuɗe ma mutum, mawa mutum bashar insan, hinun min zaman, wani lokaci na cikin zamani wanda me bai kasance ana ambatan shi ba, shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, ba wai ba shi ba ne ba fa. Ayan in sai dai in ba ayan zaka fassara ba, ayan ta ce akwai shi ko ba shi? Akwai shi. Na farko shi insan ne, na biyu shay'un ne, yana nan akwai shi, amma me wani lokaci an samu marhala ta zamani da ta shuɗe akan shi, shi ba a ambatan shi. Wanne ne wannan lokacin? Wanne ne wannan? Shi ne lokacin Adam, annabi Adam alaihi salam. Kai tunani akan ayar. Sannan aya ta uku wadda zan karkare da ita, kamar da Asaid alama yake faɗi, shine Allah yana cewa malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwaran. Me ya same ku? Me ya same ku ne ba kwa girmama Allah, ba kwa samun waqar da ta'zim da tawqir na Allah subhanahu wataala, ba kwa shu'urin wannan saboda ku bauta mashi, alhalin ya halicce ku marhala marhala, lokaci bayan lokaci. Malaman tafsir suka ce atwar a nan su ne atwar inda mutum ya shuɗe a cikin ciki daga marhala zuwa marhala, har busa mashi ruhi, har haihuwar shi, har zuwa har zaman shi jariri, har rarrafe. Atwar ne wa'annan ko? Har rarrafe, har zama saurayi, har kaiwa 40, bulugul ashud, shi kaiwa 40, har zama dattijo, har tsufa, har sauransu. Wa'annan atwar ne ko ba atwar ba ne? Jami'in utur ko atwar jami'in taur ko? To su kaɗai ne atwar? Me yasa suka takaita akan wannan? Alhalin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya halice ku yaya? Atwaran malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. An lura? Akan wannan asasin sai ya zama cewa Adam alaihi salam abul anbiya ba shi ba ne abul bashar, shi ma an haife shi ne, sannan dan Adam ya bi atwar masu yawa. Wannan na farko kenan. Na biyu, ya aka yi suka yadu? Ya aka yi mutum ya yadu a doron kasa? Bi tabi'atil hal, al'amarin ya riga ya warware kanshi. Idan ya zama cewa Adam haihuwar shi aka yi, kenan akwai mutane fululu ko babu mutane fululu wayanda suke ajnabiyan Adam ba maharim shi ba, da kuma ajnabiyan ƴaƴan Adam.
Daga cikinsu 'ya'yan Adam za su iya haihuwa ko ba za su iya aure ko ba za su iya aure su haihu ba? Sai ya zama da wannan mas'ala ɗin da mishkila ɗin auren 'yan uwa maza da mata ta kawo ko bata kawo ba, ta warware ko bata warware ba. Saboda haka zai yi ya zama cewa haka ne abin da ya faru, cewa mutum shi Adam yana zaune ne a tsakankanin mutane, ko a mantaka ɗin shi da ya rayu a cikinta, ko kuma a manatik masu yawa akwai mutane. Saboda haka bai da wahala 'ya'yan shi su samu surukai, sai ya zama an yi auratayya. Daga nan ɗan adam, daga nan mutum ya yaɗu har zuwa yau ɗin kaɗan nan, har zuwa ranar da Allah subhanahu wata'ala zai gaji ƙasa da wanda yake a kanta. Me zai hana Allah subhanahu wata'ala ya zama cewa zai iya yin haka din? Asasan ma tukunan mutum ne kaɗai halittan Allah a cikin wannan kawun din. Yanzu duk wannan kawun ɗin da Allah ta'ala yake cewa ina la musi'un, mu kaɗai ne kawai a cikin shi. Duk wannan x, duk wannan si'a ɗin, mu kaɗai ne? Tabbas akwai wasu halittu na Allah subhanahu wa ta'ala, ko mun gano su ko ba mu gano su ba. Sannan hakikatan haka ne kamar da al-Imam Sadiq alaihi salam ya faɗi, qabla adamikum hadha alfu alfu adam, kafin Adam ɗinku wannan akwai Adam dubu dubu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.
على محمد